Al'ummar jihar Katsina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan wata na Ramadan. Akwai wani faifan bidiyo wanda muka ga yana ta yawo a kafafen yaɗa labarai, musamman na sada zumunta kamar su Facebook da su WhatsApp, inda aka nuna wasu halittu ko wata halitta wacce aka ce ta dira daga wata duniya a cikin garin Katsina, kuma har muka ga ta ruga da gudu. Wanda ya yi bidiyon yana cewa gashi nan wannan halitta ta ruga cikin birnin Katsina. Wannan bidiyo haɗa shi aka yi kuma ba gaskiya ba ne. Wanda ya yi shi ya aikata laifi a ƙarƙashin sashen doka na laifuka, ko kuma in ce kundin laifuka waɗanda suka shafi yanar gizo, wato Cyber Crime Act. Muna kira ga ilahirin al'ummar jihar Katsina da su ƙauracewa wani abu wanda ya shafi tada hankalin mutane da tsorata su, musamman a cikin wannan wata mai alfarma, watan ibada. Bai kamata a ce wani musulmi ya je ya haɗa wani bidiyo na ƙarya ya ringa yaɗawa yana cewa aljanu ga su sun sauka da rana tsaka. Wannan haramun ne a addininmu kuma ya saɓa wa dokar ƙasa. Zancen da nake muku yanzu haka, an ba da umarni ga 'yan sanda waɗanda suka shahara a bincike a irin wannan ɓangare domin su gano wanda ya aikata wannan abu domin a gurfanar da shi. Kuma duk wanda yake da wani labari wanda zai iya taimaka mana a bincikenmu domin gano kai tsaye wanda ya aikata wannan, da Allah ya garzayo ofis ɗina a cikin sirri ko a waya ya kirawo ni domin mai maganin abu. Mutane su kiyaye cewa wannan abu ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Madalla.